Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan kuma malam ɗan malam, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Nasir Sunna, ya fito ya baje bayan maganganun da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi a kan maganar halaccin karanta Alƙur'ani a yayin da mutum ya gina sabon gida, ya gayyato al'umma a zo a karanta Alƙur'ani, a sauke Alƙur'ani mai girma, da nufin Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan gida, da Allah kuma ya kare wannan gida, tare da kuma baje shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma ragowar malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala akan wasu abubuwa da suke cewa bid'a ne, bid'a ne, bid'a ne. Kuma yanzu gashi lokacin tahajjudi yayi, an zo ana ta yin tahajjudi, ana fita ana zuwa masallaci masallaci a haɗu maza da mata a dinga yin tahajjudi, wanda Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya tabbatar da cewa in dai abin da Wahabiya, Salafiya, Izala suke cewa bid'a ne, bid'a ne, wanda 'yan ɗariƙa suke yi bid'an ne, to hatta su tahajjudin nan da sauran abubuwa da yawa yanzu da ake yi duk bid'a ne, sai an daina. A taƙaice abubuwa da yawa sai an rushe su a musulunci. Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya kawo hujjoji da misalai da hujjoji da yawa akan haka. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin tarin hujjojin ruwan hujjoji da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya kawo. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wannan an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma manzo Allah ya bar mahaddatan Alqur'ani rututu a cikin sahabbansa. Amma duk da haka Allah bai ce mu al'umman mu kare Alqur'ani ba, sai Allah yake cewa shine zai kare Alqur'ani. La ya'ti al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'anin nan bayan da za a yi wani abu ya zo masa na sharri ta gaba ko ta baya, ma'ana ta cikin mu musulmi ko kuma ta wajen wanda ba musulmai ba. Duk yanda aka shirya dan a shirya wa Alqur'ani makirci, to sai aga babu yanda za a yi da wannan makircin, domin Allah shine takaffala hifzahu bi nafsihi. Yayi alkawarin zai kare Alqur'ani da kansa. Wannan alkawari ne don kiyaye risalan Annabi Muhammadu, domin shine yake da suna al-aqibu, domin shine yake da suna al-muqaffa, domin shine wanda yake da suna khatamul anbiya'i, domin shine da yake da suna khatamul mursalina. Idan Allah ya bar saƙon manzon Allah ta luguiguita kamar sauran sakonnin, ya nuna cewa Allah zai yi uzuri wa al'ummatan da su gaba su ce to shikenan, mu ba mu samu sako daga gare ka ingantacciya ba, shi yasa ma muka ƙi yin addini. Amma sai Allah ya kiyaye saƙon manzon Allah, domin ya yi alkawarin wa rafa'na laka dhikrak. Matukan za a ce Allah, za a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan dalili yasa Allah ya kare Alqur'ani da kansa. Manzon Allah ya bar mahaddatan Alqur'ani rigigigi, amma duk da wannan mahaddatan da ya bari, Allah bai ce to kuma da ta kara Alqur'ani ba. Mun ga yadda aka tara Alqur'ani ɗabaka ɗabaka. An tara Alqur'ani a ɗabakan zamanin manzon Allah. Zamanin Alqur'ani ana tara Alqur'ani ne daga kawai. Manzon Allah in an mai wahayi yana da kuttabul wahayi wanda suke rubuta wahayi. Rubuta wahayin nan kuma ana yi ne a wajaje daban-daban. Waje na farko ana yi akan allan kashi. Allan kashi ma'ana shine irin kafada na dabbobi. Kafada, allan kafada ake cewa. Allan kafada ana rubuta Alkur'ani a kansu. Bayan nan ana rubuta akan fata. Bayan fata ana rubuta Alkur'ani a jikin ganye. Bayan ganye na bishiya wanda shi ma ana rubuta Alkur'ani. To ana rubuta Alkur'ani a cikin irin wayannan abubuwa wanda su ne ake rubuta Alkur'ani a jikinsu. To har zuwa aka zo bayan babu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamto zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, aka zo aka samu wani irin hadari da aka yi yaƙi, yaƙin aka kashe mahaddatan Alkur'ani nan ma sama da sahabi 70. Sayyidina Umar ya zo ce, ya Abubakar, ina da shawari. Shawari na, ina so a haɗa Alkur'ani. Wannan haɗa Alkur'ani ɗin, a tare mahaddatan Qur'ani, a zo a haɗa Alkur'ani. Ina tsoron idan aka yi ta mutuwa nan gaba a rasa wanda ya haddace Alkur'ani, sai ya zama saƙon manzon Allah da Allah ya ba mu babu. Sai na Abubakar ya ce, kai Umaru, ni za ka zo min da abin da Annabi bai yi ba, manzon Allah bai yi ba, ni ka ce na yi? Ya ce, wallahi da ka gaya min haka gwamma Ka ɗaura mun dutsen Uhudu a hannuna har na mutu, dan zai fi min sauƙin ɗauka akan ɗauki abin da manzan Allah bai ba. Sai na Abubakar ya ce, Umar ya ce, wallahi alkhairi ne, wallahi alkhairi ne. Ya wuce tafiya bar sai na Abubakar. Sai na Abubakar daga baya Allah ya kimsa masa a ransa, ya yadda cewa lallai wannan abin alkhairi ne. Ya kira sai na Umar, aka nemi manyan sahabban manzan Allah makaranta alqur'ani, aka ɗaura musu al'amarin a hannunsu. A cikinsu akwai irin su Zaid, suka zauna suka dinga tantancewa, suka tara alqur'ani a guɗaya. Lokacin da aka tara alqur'ani babu baki, babu ɗigo, babu wasali. Sannan kuma baka iya bambance huruf ha'un da ha da kha, ba za ka da jim, duk ba za ka bambance su ba. Sannan ba za ka bambance ainun da ghainun ba. Sannan ba za ka bambance shinun, sinun, shinun ba, ba za ka bambance su ba. Ba za ka bambance sadun da badun ba. Ba za ka bambance zalun da zalun da dalun ba. Ba za ka bambance ra'un da zayyun ba. Ba za ka bambance wa irin wa'innan huruf din ba. Sai ya zamto haka kawai aka rubuta alqur'ani. Bayan an rubuta alqur'ani kuma an rubuta shi da kira'o'i na alqur'ani. Wannan ya kawo aya, yanda aka kawo aya haka aka dinga tattara su har sai zamanin Sayyidina Usman bin Affan ya zamto alqur'ani yana nan a wani tsari wanda ya zamto an fara saɓani. Kai sai ka karanta alqur'ani da ruwaya, wannan ya karanta alqur'ani da ruwaya, sai aka tashi ana rikici, wannan yana namu ne daidai, wannan yana namu ne daidai. Sayyidina Usman ya ce to ni kuma ina son na haɗa alqur'ani a ruwaya ɗaya, zan haɗa alqur'ani a yanda ya zo mini mushaf na Usman. Ma'ana mushaf na Usman ba ruwaya ɗaya ne ya tattaro ba, ya tattaro ruwayoyin ne amma ta wani irin uslubin gwaninta na rubutu. Idan an ɗauko sukan yi wani alamu wanda idan mutum ya bi zai gane, da ce misali aikin alkur'ani ne a nan, da ce shi za mu yi bayaninsa. Amma idan mutum ya shiga ulumul qur'an, yanda aka yi tadwinin alkur'ani, zai ga irin tsarin da Sayyidina Usman suka bi da irin gwanintan da aka bi. To haka aka bi aka rubuta alkur'ani nan din ma babu baki, babu ɗigo, babu wasali, amma kuma an janye dukkanin abin da zai kawo jayayya a ciki. Sauran kuma takardun aka yi kira aka kona su. To wannan shine tadwinul qur'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar alqur'ani ne kawai matluwan, ana karanta shi fi sudur, a cikin zukata, amma bai zama fi suturi a cikin takardu ana rubutawa ba, wanda za a ce an rubuta qur'ani jumlatan babu, sai bayan manzon Allah. To a nan idan mutum ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, dukkanin mene bid'a bata ce, dukkanin bata kuma tana cikin wutan jahannama. Wanda har ta kai ga kwanan nan a garin nan aka samu wani bawan Allah, wani malami ne ake biyan sa ya zo yana samun wasu masallaci ya je yana yin tafsirin alkur'ani. Bako ne a garin nan, sai aka tambaye shi wai menene hukuncin aje masalla in an gina sabon gida a cika karanta alkur'ani, idan an yi sabon gida ya halatta a sauke alkur'ani? Sai ya ce wannan bid'a ne, domin manzon Allah bai ce a yi ba, kuma annabi bai karantar da hakan ba. Ma'ana idan ya ce wannan bid'a ne ya shiru, ma'ana za a je wutan jahannaman an yi. A dama abin fasara kenan, kullu bid'atin wa kullu dalalatin finnar. Wanda wannan maganar abun kunya ne a irin wannan zamanin, zamanin da kana magana sifikan na karyata ka, kana magana majalisin kan yana karyata ka. Shi fa tafsirin alkur'ani yake yi, annabi kuma bai ba, ya kuma manta. A lokacin fa tafsiri yake yi, ba yana gida ba ne a cikin masallaci, a'a ya zauna ne shi da wani aran ma ana karanta alkur'ani. A zamanin manzon Allah dai iya faɗin aran man nan da ya zama manzon Allah baki, annabi ya yi umarni. Sannan abu na biyu, saukan qur'anin nan shi kai wancan shekaran aka baka gida a garin nan, kuma ka karɓa gidan bid'a, aka ce za a gina maka santa, za a yi kaza, duk aka dinga ana murna, alhamdulillah, murna, a masha Allah, masha Allah, za a mun gida saboda saukan qur'ani, khatmal qur'an ne. Manzon Allah ya taba daura qur'ani ƙarshen Ramadan. Mun taba jin labarin cewa manzon Allah yakan buɗe qur'ani a daure ran ƙarshen Ramadan, a gayyaci gwamna, a gayyaci wani, a gayyaci wani. Kuma a lokacin mai girma gwamna Allah ya saka masa alkhairi, yayi ne da niyan alkhairi, amma fa inda gaskiya kake yi, he ka hura speaker ce mai girma gwamna ka sani.
Annabi ba kuma ba yi a zamanin manzon Allah ba. Ba wani malamin da ya zo karanta alqur'ani aka ɗauko, babu. Amma an baka ka karɓa. To ku gaya min, ni yanzu ina buƙatar wani na je nemo dalilin da zan gaya ma wannan in ce masa ga hujjan a je gida a sauke alqur'ani, yafi hujjan akan sauka an baka gida, yafi hujjan in ce maka to kai fa malam saukan kai aka dan zo aka ce an baka gida. Ai wannan hujji da hujjan. Idan kuma muka biyo silsilan da ake karanta kullu bid'atin dalala, to za mu shiga wani halin da za mu ji kunya, za mu shiga tashin hankali, addinin ma za mu watsar mu gudu. Da yawa in kaga ana kawo kullu bid'atin dalala, ana kawowa ne idan wanda yake dalalan ba shine yake bid'ar ba. In kana dalala ba ka yin wannan bid'ar, sai ka ce shikenan bid'a ne na bata. Ta kai ga har ana tuhuman mutane, shin ya kamata ma ka yi farin ciki da samun manzon Allah? Wai ana neman hujja ya halatta a yi farin ciki da samun annabi? Wanda ya gaya maka nan yana iya yin farin ciki, duk abin da aka yi masa zai farin ciki. In ka kawo mai rodin gina masallaci zai tashi ya murna, alhamdulillah ka taimaki addini, Allah sa. Rodi a zamanin annabi waye makera rodi? Waye mai kera rodi? Waye mai kera rodin? Ai ya gaya mana ai. Sai ta to wannan ai kayan aikin masallaci ne. Kayan aikin masallaci kafi annabi wayewa? Ɗauko laka da siminti, ba siminti, laka da tabo, mulmula su malam, haɗa da ganyen dabino, jajjefa ka haɗa kai ma ka tada masallacin naka, in dai zunzurutun sunna kake so. Mun mai da kanmu wawaye ƙauyawa. Zamani ya zo mana da ci gaba, musulunci ya ba mu dama, amma an ƙi yarda a karɓa sai da son zuciya da neman sai ka aibata wasu kan da kai ne masanin addini. To abin da zan kira nan shine, duk wanda ya ce kullu bid'atin dalala, da ita zai na kafa hujja wajen mai da mutane yan bid'a, da ita zai na kafa hujja wajen yin hukunce-hukunce ba tare da ya ɗauke ta a fahimtar magabata irin su al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya fassara menene maganan kullu bid'atin dalala, yace al-bid'atu bid'atani, wanda hatta malamin wanda suka tafi akan kowa dan bid'a ne dan bid'a ne, wato basalafin nan Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa wannan maganan an ji ta daga bakin al-Imam Shafi'i. Dama kai ne da an yi magana zaka ce to wannan maganan me ya fahimtar magabata? To ga fahimtar magabata. Bid'a a musulunci ba ana nufin wai duk abin da aka zo da shi bayan manzon Allah bid'a ba ne, ba haka ba ne. Domin in an tafi haka to wanda zamu fara daga shi ne alqur'ani. Domin qur'ani manzon Allah bai gansa a haɗe ba, baina diffatayn manzon Allah bai gan shi ba. Wanda kuma sahabbai suka san shi babu baki babu ɗigo babu wasali, wanda sahabbai suka gan shi in ka gani baka isa ka karanta ba, baka isa ka karanta ba. Saboda me yasa? Ba tsarin ka ba ne. Sannan makarantun mu irin wanda muke karanta da Qur'ani babu shi a zamanin Annabi Muhammadu. Kuma kai ka sani in mutum na yi ana ce masa yana neman lada. Me dalili? Ashe bid'a, Imam Shafi ya ce bid'a kashi biyu ne. Akwai bid'a wanda an yi shi ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kaifiyar ya bambanta, amma na da asali da maksadi irin na zamanin manzon Allah. Misali yanzu masallaci an yi shi a zamanin Annabi Muhammadu, amma a yanzu yanda muke masallaci irin na zamanin manzon Allah ne? Zamanin manzon Allah ba haka masallaci yake ba. Masallacin Annabi har karnuka suna shiga, ko ma irin littafan su Abu Dawud, karnuka suna shiga masallacin manzon Allah. Kai yanzu masallacin mun nan ba kare ba, mutum ma bai wanke kafa bai shiga, ya shiga uku. Karnuka suna iya shiga. Saboda me yasa? Tsarin yashi aka yi. A masallacin Annabi ana iya tofar da kaki. Menene gafaran mai tofa kaki a masallaci ne? Ya ibi kasa ya rufe. To kai yanzu in shiga masallacin suna yi ja kaki in tofa a bango kana gani, za ka sake yin nabi kai na uku. A ai kai ƙarshen da ce wannan to ka zo da sabon bid'a kai ma. Kuskuren shine dole fa musulunci a yanzu na buƙatar mu harrara fikiran mu, mu harrara fahimtar addini, mu tafiyar da shi daidai da zamani. Don alkur'ani ya sauka ne wa mutan da da mutan yanzu da mutan gobe. Duk wanda ya zo alkur'ani damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina iz ja'at wa lam tadmi. Ta zo ne tun kafin adawa, amma da za a mai da alkur'ani zamanin Annabi Adamu za ta yi daidai da zamanin da ta zo a yanzu. Inda aka cire a mai da ta zamanin AI, dan yanzu ne aka fara fahimtar AI, ma'ana artificial intelligence ko zamani ya zo ana wani yayi na AI, yanda kawai misali mutum kana zaune AI zai komai, duk abin da dan adam zai yi yanzu har ƙwaƙwalwa an kirkira. Kawai zai yi, in soyayya ne ma zai maka, in labari ne komi zai maka. To inda aka kai shi AI zamanin da suka gama kwarewarsu a duniya, To Qur'ani idan su ga ya fi su fahimtar menene intelligent din. To Qur'ani daidai da mu ne. Idan muka bi da irin wannan fahimtar kullu bid'atin din, za mu zarge kanmu, mu zarge wuyanmu, duk mun daura kanmu. Nan da shinkafa ba za ka ci ba sai ka ci irin ta zamanin annabi. Dan wake ba za ka ci ba sai ka bi annabi ya ci. Kaza yanda da a gasa in dai ba irin na zamanin annabi ba ne ya zama bid'a. Rigan da kake sawa ya zama bid'a. Abin hawan mu ya zama bid'a. Nan komi da ka sani in dai annabi ake da shi ba, in ka ɗauki kullu bid'atin ka fassara ta a fassarar da kaka da ake na yanzu, to duk wani aiki na rayuwanka baka isa ba sai wanda annabi yayi. Sai aka dole ma makarantar boko bilmarra ya zama haramun. Boko bilmarra ya zama haramun don annabi bai yi ba, sabai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, kuma sannan ba ma addini ake karantarwa ba, bilmarra ya zama haramun. Islamiyya kanta in ka ɗauko tsarin da ake binta ta zama haramun. Meye dalili? Wani yanzu hakan nan yana ganin cewa na so kalayi ina kan daidai. Abin da yasa na kaya mana shine wai yanzu abincinmu me muke ci ne kam? Daga abincinmu ana cin su biredi, zamaninmu nan ne muke cin irin wannan. To duka ba sai an bi annabi ya ci? Me fassaran hadisin? Kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala, dukkanin kirkirarren abu bata ne. Sai kawai ka tsaya anan, da an ce maulidi ka ce bid'a ne, sai da annabi ba. Yin addu'a a gida bid'a ne, annabi ba. Sauka alqur'ani bid'a ne, annabi ba. To kana ƙirga dai wanda kai ba kai ne ko? To in kana gama daga yanda ka gama ne ma in fara tafsirin qur'ani bid'a ne, annabi ba. Musabaka fa bid'a ne, annabi bai ba. Hada qur'ani a karanta shi da wasalinsa ma bid'a ne, annabi ba. Annabi ba. Rubuta hadisai kansu, hadisai da aka rubuta manzon Allah sallama bai yi su ba. Ko ma ka duba Sahih Muslim ga hadisin Abi Shahin wanda manzon Allah ya ce uktubu li Abi Shahin. Da yawa malamai da suka ɗauka sun ce ita ce hadisin da ta yi umarni a rubuta hadisi, amma an kasance a zamanin annabi an rubuta hadisi yana karɓa ya shafi. A riƙe alqur'ani tukun, a fahimci qur'ani. Saboda haka kar a yi ta duwinin hadisi a rikita shi da qur'ani, yakan karɓa ya shafe. Amma Abu Shahin ne ya tambaya ce annabi ina so a rubuta ma, annabi ya ce ku rubuta masa. Cewa ya rubuta mana dukan mu ko Abu Shahin ya ce ya kasase shi. Annabi bai rubuta ya rubuta hadisi ba har aka rubuta Bukhari. Fiqhu biɗa, luga biɗa, nahwu biɗa, duka da a zo a ce komai biɗa biɗa biɗa. Ta yaya ya zama komai biɗa? Fahimtar da aka yi wa hadisin. Me yasa ka ce duk abin da babu shi annabi bai yi shi ba ya zama biɗa? To shikenan komai har abinci ya zama biɗa. Shan ruwan faro biɗa, Pepsi biɗa, Maltina biɗa, Coke biɗa. Kun san me dalili? Ai kun ga kwanakin nan wanda suka ɗauko wannan hadisin har suka ce sun ba su yadda ma ai boko ba. In dai a yanda aka fasara hadisin nan ne ake hukunta mu da shi, sun fi mu gaskiya. Don me yasa? Su kaga sun koma aswaki da shi suke amfani, ba su amfani da makilin. Annabi bai amfani da makilin ba. Kaya ma sun daina sawa, ya su ɗauki wani bente su ɗaura shi kamar da su yi zani, dan annabi bai sa wando ba. Hula ma sun daina sawa, ya su ɗaura rawani, annabi bai sa irin wannan ba. Takalma ba su saka, ya su kirkiri wani abu wanda ya shafi katako katako, itace itace. A duka annabi bai yi ba. Da kace kullu bid'atin, dukkanin biɗa bata ce, to fassaranta nan me zilliyan sai ya ce maka a malam muna maganan addini, ka koma maganan abincin rayuwa, me ya kawo taliya a ciki? Akan maka Allah hankalinsa ya tashi. Kada hankalinka ya tashi, zai ƙara tashi. Dole taliya sai ya shiga ciki, dole dan wake ma sai ya shiga ciki, wallahi da fadika ma sai ya shiga ciki, biredi he ya shiga ciki. Ka san me yasa dai shiga ciki? Ai kullu aka ce, kullu aka ce. Yanzu abu ɗaya ne, duk wanda zaka cire shi ƙaramin hadisinsa da annabi ya ce ban da shi. Shin da annabi ya ce kullu bid'atin diniyatin ne ko kullu bid'atin dunyawiyatin? Dama wanda ya kasa ta gida biyu, ana maganar malaman da suka zo baya sai suka ce kullu bid'atin diniyatin dalala. Kaga wannan san zuciya ne.
Kullu bid'atin, da malamai sun tafi kan akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa wanda yake mara kyau. Biɗa mai kyau sun kasa shi gida biyar. Irin su yin passport da aka je aikin haji, biɗa ne amma wajibi ne, dole kai. Karanta alqur'ani a rubuta shi da wasalin nan a bawa ɗalibai yara, biɗa ne, dole sai an yi, dole sai an yi shi. Yin amfani da kuɗi irin wannan namun shi ma biɗa ne, amma dole ne fa sai an yi shi. Ababen hawa irin wa'innan, ka hau jirgi ka je, biɗa ne, dole sai an yi shi. Don Qur'ani yake cewa wa azzin fin nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin. Damirin nan raƙumi ne, amma yau ka tsallake ka hau jirgi, ya zama biɗa dole, amma sai ka yi shi. Yanzu ka isa ka ce to shikenan, ni bari yi amfani da ayan dan kar ka ce mun dan biɗa, sai ka hau raƙumi gobe. Allah, kana zuwa bakin boda, wallahi in aka shaƙo wuyanka kawai sa'a ɗaya zaka ci, ya zama Allah ya taimake ka da passport ɗinka a tare da kai. Ka ƙi kai bidi'an hawa jirgi, ka bidi'an hawa raƙumi da passport ɗinka. In ba haka ba, wallahi ka samu harbin ka za yi, za a ce ga wani ɗan ta'adda. Dan daga red line, no going area, za ka gani red line ne, kana wuce wajen wallahi shikenan, sai dai wani ba kai ba. Maganin gaskiya ne. To wannan malamai sun ware, irin su Al-Izzu ibn Abdussalam sun yi bayanin menene bid'o'in nan. Akwai bid'an da dole ne musulmi sai yayi, daga cikin sa shine irin wannan makarantu na islamiyya, biɗa ce. Duk wayanka da zaka yi da zilliyanka biɗa ne. Zaka kawo makarantar da annabi ya buɗe islamiyyan, su waye malaman? Duk biɗa ce. Manzo Allah a masallaci kawai yake zama, a nan ne makarantar, nan ne makarantar, nan ne komai masallacin Annabi ne, nan ne kotun manzon Allah, nan ne mahakamarsa. Bai ware wani waje ya je wai kotu bane wai na musulunci, a'a, babu wannan magana. Duk abu ɗaya ne, masallacinsa nan ne. Kaji na farko. Sannan akwai biɗa wacce take sunna ne, in ka yi ta ma da ka samu lada. Yanzu irin wannan rabon shinkafan da ake yin, waye Allah ya sauke, wallahi muna da son zuciya. Akwai biɗa mustahabbiya, wanda wannan fa malaman musulunci ne suka tafi. Shi yasa al-Imam Shafi ya tafi sunna a biɗa kala biyu ne. Akwai biɗa mai kyau, duk biɗan da take da asali a musulunci wannan biɗar mai kyau ne. Duk biɗan da take da asali a musulunci, kamar yadda na fara gaya muku, gina masallaci ai tana da asali a musulunci, amma kaifiyar ne aka canza shi. In dai abu na da asali a musulunci, maksadinsa mai kyau ne kuma na da asali, to ko da a ce ya samu wani canji wanda ya zama daidai da zamani, wannan abin yana nan abu ne mai kyau, amma kuma sunan shi na nan a biɗa. Kamar yanzu irin sallan tahajjud biɗa ce, amma da ke sallan tahajjud alhamdulillah ba sai mun taɓa ƴan uwanmu ba, amma alhamdulillah sallah ne wanda shi ma alhamdulillah ko ai ana yi a karan wallah. Amma ka kawo ka ce mun wai sunna ne, ni za ka kalli ni ka ce mun sunna ne tahajjud, ka ce mun tahajjud sunna ne, bayan wanda ya fara yi cewa yayi ni'matil bid'atu hazihi. Sai na Umar ma a fahimtar sa biɗa ba kala biyu ne, akwai biɗa ni'mat, akwai biɗa bi'sat. Ni'mat da bi'sat. Kar ka kawo min wani hadisi alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. A to shi ka fi shiga na sunna yace biɗa, ka fi sai na Umar sunna yace maka biɗa ne wannan, ya ce fa ni'matil bid'atu, kai kuma kace ma alaikum bi sunnati, yace to wannan ba cikin sunnan tukun. Eh, sai da shi ya gane wannan biɗa don da kansa. To anan ma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu haka ya faɗa. Saka yan uwa, maganan a je gida a karanta alqur'ani a sauke shi, ga mai ra'ayi ya je yayi, ga mai girmama alqur'ani ya je yayi. Don in baka ma yi ba ana wanke gidan, wankin gidan da ake yi shi qur'ani ake zuwa karanta. In duk wanda ya gama gida ya an kira masu kilin ɗin nan, kamfani ne ma guda, me sunan su? Kilina, sukan zo da kayan ruwa da kayan me su feshe feshe, saboda kar a samu irin su tsaka da su magwaiba da waye su zo su kwalabiya, su zo su cika maka, kana cikin bacci da dare ka ji wani abu a wuyanka amma gan mu a lokacin kuma kana so ka karanta alqur'anin kuma ka ki daga farko ba ruwan alqur'ani. Yanda za a kore su tsaka su meye ya zama baka dage an samu nasi ba. In an ji an sauke alqur'ani, kai dai abin da zaka ce, wanda ya je aka sauke masa alqur'ani, to idan dai ya ce haka ake a zamanin annabi, ba a yi haka ba, maganan kenan. Amma kuma ai abu ne mai kyau a je karanta alqur'ani. Yanzu qur'ani ko a kasuwa ne aka karanta, abu ne mai kyau. Sai aka da Allah yan uwa mu sani Kalmar bid'an nan da an ci kasuwa da ita, amma fa yanzu ba za a ci kasuwa da ita ba. Kuskuren da yasa ba za a ci kasuwa da ita ba yanzu shine duk mun buɗe ido. Kana ce kaza bid'a ne, ba za mu tsaya baka hujja, kai za mu ce kaza bid'a ne. Eh, maulidi bid'a ne, haka ne. Musaffa bid'a ne, ai me sunan shi, musabaka bid'a ne. Shi yasa alhamdulillah yanzu an samu masu fahimta da adalci. Yanda ya ce maulidi bid'a ne zai ce amma fa yan uwa ku yi haƙuri, mu ma musabaka da muke yi bid'a ne. Kaga ya balansin, ya balansin. To ko ku daina yi, ku zo ku ta sai mana bid'a ne, nan ma kana gama musabaka za mu ɗauko wannan uku, za mu ce islamiyya ma da ake ɗan yin nan bid'a ne. Kuma kowa yayansa yana yi. In kana ganin wannan mai sauƙi ne, mu zawo mu ce masallatan mu duka na bid'a ne, kaf na bid'a ne. Balle ma masallatan yanzu ma malam ai ya fita ma daga haddin bid'a, ya shiga wani haddi mai muni ma malam. Masallaci baki da hanci, baki da hanci. Da a garin nan masallatan juma'a nawa ne gaba ɗaya mu a yarantan mu? Mu da a yarantan mu a garin nan, daga masallacin fada sai masallacin ajiya a dai nan tsayin garin nan fa kenan ko, sai masallaci nan na Isiyaka Jibrin wanda malam ke ja sallah, sai ina mu da lawan, akwai mu da lawan lokacin ko ba mu da lawan ko, sai daga baya sai bariki, sai kuma can in ka harba hanyar titin ƙofar Gombe har ya tafi can babu ko, daga nan ya tafi har Wintin Dada. To ayan bar gari kuma yi. Amma malam da lokacin ana so akwai yanzu a ka'ida masallaci biyu a gari ma na farko ne na suna, sauran duka da bid'a aka gina su. Kuma wannan haka yake, sai dai ka yi fahimtar da za ka yi. Anya zamanin sai na Usmanu, daga baya shi ma zamanin sai na Usmanin uku aka yi ko 10. Yanzu a garin nan ni na sani ba ƙungiyar da nake ciki ba, akwai ƙungiyar da alfahari ne ma muna da masallaci 30,000 da nawa a ƙasar nan. A garin nan da aka ce muna da masallaci 200 a cikin garin nan na juma'a fa. Kuma duka in an tsaya da ayi maganar sunna, ni ne dan bid'a, kai dan sunna, sannan dan sunna, dukkanin mu yan sunna ne, kakura kawai. In dai aure ya aure mu shikenan. Amma idan aka tashi a nan ina la ilaha illallah, kana la ilaha illallah, kace min kai dan sunna ne, ni dan bid'a ne, zan shaƙe ka da dalili sai ka ga mun me yasa aka yi haka. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Saka abin da nake so in ƙara rufewa nan, kun ga alqur'ani shine mafi girman littafi, amma idan ka matsa maganan bid'an nan, ka matsa, duk musulmai sun koma cikin sa. Wanda ya fara ɗigo da wasali da baki wa alqur'ani, Hajjaju ibn Yusuf ne Sakafi. Hajjaju ɗin nan ma malamai ma suna shakkun ma imaninsa ma tukun ma ana ma shakkun imaninsa, saboda irin ta'addanci da da zub da jinin da ya a musulunci, ya kashe manya-manyan tabi'ai har a sahabbai, har irin su sai na Anas ibn Malik sai da ya taɓa musu wulakanci da rashin kunyan da ya shaƙe gemunsa. Anas ya ce ni kake kama gemuna? Ya ce wallahi da Yahudawa da su ji labari a ce wannan ya rayu da annabinsu da sun girmama shi. Ya ce amma ni na rayu da manzan Allah, ba ka bar wanda ya rayu da annabi Muhammadu ba. Anas ibn Malik labari ya ɗauka aka kai ga Abu Ja'far al-Mansur, aka kai ga na gaban shi waye sunan shi Hajjaj ibn Yusuf Sakafi. Ya rubuto masa takarda ya ce ya kai ɗan kan hanya ɗan tasha, ya kai mara kunya ɗan birrai, ya mai wulaƙanta sahabban manzan Allah, ka je ba takalmi ka kifu ka bashi haƙuri, ko kuma kafin nan kanka ya bashi haƙuri. Ai kafin ya ankara yana kofan gidansa Anas ibn Malik sai ga Hajjaj ibn Yusuf Sakafi ya zo yana bashi haƙuri. Yace kuma sarki mai girman kai shi ke ban haƙuri. Kafin mai aikan ya zo shi ya riga shi isowa. Ya kashe irin su manyan sahabbai irin su Jubair, wanda ke ce mishi Shaqi ibn Kusair, ma'ana in an ce kathru kaga Jubair kenan, in an ce Shaqi Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair ɗin nan babba ne, amma irin kisan wulakancin da ya masa, wanda ya addu'a ya ce kai dai daga ni ka daina kashe kowa, kuma daga shi din bai sake kashe wani ba. Ya kashe sama da mutum 1000, wasu su sahabbai ne, wasu su tabi'ai ne, a lokaci ɗaya. Ba wai ma wai ka ce a kwanaki, a lokaci ɗaya kawai. Yasa ka yadda ka radda ko kuma in ba haka ba kai kaza ne, sai ka ce eh tunda na saba maka na radda, ya ce to shikenan je ka sake karɓar musulunci. Kawai ka saba masa ya ce musu kun yi faɗa da ni ba ku yadda da mukamina ba, to kun kai yanzu ka zo ka yarda cewa ka yarda wannan faɗa da ni da kai, Wani ya duba ya ce shekara 40 ina musulunci, yau kawai dan na faɗa da kai ka ce na ridda. Sai ce ban yadda na ridda ba, baka yadda ba, eh to shikenan, sare kan shi cat ya cire ma kai. Kai kuma ka ce a a gaskiya da wannan ne na ridda kawai, amma yanzu a bani musuluncin. Sai karɓar musuluncin ka ce to shikenan. Daga nan dai ya sa ma kaskanci a rayuwarka, kai ka taɓa yarda da kanka ridda. Wannan abu ne mai sauƙi daga cikin abin da yi, banda irin kuskurensa na kin iyalan annabi, wanda wannan ni ba ina aibata shi ba ne, malamai da yawa suna yafe kurakuransa duba da hidiman da alkur'ani. Amma ɗigo da aka yi a zo a saka alkur'ani, sumuni, wakafi, mene da mene, duka baya zamanin manzan Allah ba, duka ba a yi a zamanin annabi Muhammadu ba. Wannan kai kake ce bid'a, bid'a abu ne wanda ya kasu kashi biyu. Shi yasa annabi ya bayanin bid'an a hadisi shi da kansa, ya ce man ahdasa fi amrina haza, sai taksisi ya ce ma laysa minhu. Ka san ma'anar ma laysa minhu shine fa kai ne ka zo ka kawo wani abu cikin addini, amma abin da ka kawo da shi asalinsa bai cikin musulunci. Shine maganar manzo Allah. Hadisin da ake maganar ta yi bayani, amma idza kana minhu fa maqbul. Shi yasa ya ce man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wanda ya sunnanta wani sunna mai kyau a cikin musulunci, ba fa cewa kada ka ce to ai ana nufin sunnan annabi ne, wanne ce man ahaya sunnati, man ahaya sunnati, wanda ya raya nawa sunnan. Amma man sanna, wanda shi ya kirkiri sunnan ya tabbatar da ta cikin musulunci, wanda suna nan daga yawa, sunnonin suna nan da yawa. Daga cikin su akwai sunnan a gaban masallaci a yi cube ɗin nan da ake yi, me sunan shi, wajen shigan limami. Wannan gaban limamin babu shi da a zamanin manzo Allah, babu shi. Gashi har Madina yanzu akwai shi, babu shi. Bid'a ce shi ma. A zo a gini manara, a yi hasumiya, babu su. Gashi yanzu an zo ana yin su, kuma duk wanda ma aka yi ba a yi zaci ma kamar coci aka yi in ba a yi ba. Bid'a ce. Balle irin su ƙananan bidiyoyin manyan girma ka irin saka su tayar su, irin saka su kafir, irin su saka fenti, irin su saka wuta da koyaye wanda muke a wajen maulidi aka bana a masallaci. Duk wannan su ma bid'a ce. Shawarin da wato wannan magana tana da faɗi, musulmai su kiyaye kalmar bid'a bid'a ɗin nan, su koma wajen malamai irin su al-Imam Shatibi, a koma ga irin abin da suka faɗa a cikin al-I'tisam, ka ɗauko irin su al-Izz ibn Abdussalam, Sheikh Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu, wanda shine mujaddadin addini a ƙasar Hausa ɗin nan. Shehu Dan Fodiyo ya rubuta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, littafin da ya yi ta akan raya sunna da kashe bid'a. Ko ma ka gani shi da kansa ya yi bayanin bid'a kashi kashi, ya kawo bid'an da wajibi ne mutum ya yi. Daga cikin wannan bid'an lallai akwai tsarin aikin hajji, lallai akwai tsarin karanta alkur'ani. Shi yasa kwanaki mun ɗauki karatu mai suna 'yan bid'a da rigan Ahlus sunna. Ba mun yi ne don muzanta wasu ba, mun yi ne domin kowa ya ji cewa yana ciki. In kaga kana cikin ka yadda, to in ka ce kai Ahlus sunna ne, to ka yadda cewa wancan fahimtar malamai zaka bi, shikenan. In baka yi fahimtar malamai ba, ka ce wai dan duk wanda ya zo ya saka abincin da bai ka maka ruwayan wannan abincin ba, wallahi bid'a yake ci. Wasu zo sun samu sai tuna Aisha a ƙarshen maganar da zan rufe, suka ce muna so ki mana abinci irin na manzan Allah. Ta ce ku za ku ci abincin annabi bayan rasuwan manzan Allah, wanda a ciki hadda kaninta. Suka ce mu gaskiya muna so sai mun ci irin test na abincin manzan Allah. Ta ce wallahi ina ganin ku ba za ku iya ci ba. Ta ce to amma shikenan. Ta ɗauko dandakakken sha'ir ko aka ɗan daddaka, aka jijjiga, aka ɗan bubbusa. Ta ce gashi ku ci. Suna ci fuskan suna haka haka, suna ci fuskan suna haka haka. Su ne suna ci dan sunna ne. Sai suka gama ci, ta ce musu ai ba ku sani ba, ana ce manzon Allah yana cin kaza, annabi bai taɓa cin abinci iri ɗaya a rana ya ƙoshi ba, bai taɓa ba. Idan ya ci abinci bai cin abinci ya ci ya ƙoshi iri ɗaya, bai taɓa yi ba. In ya ci abinci da yawa so ɗaya ne abincinsa na rana. Tsarin cin abincin ma to ko irin nasa kake ci, tsarin cin abincin na bid'a kake yi. Mu da muke yin 3 meals malam a rana malam, wani ma sai 7 wallahi season. A ci da safe, a ci da safe safe, a ci da dan safe, a ci da rana rana, a ci da dan rana, a ci da dan rana rana, da ranar mai zafi, a ci da yamma. Kai akwai masu 9 fa wallahi, hagu da dama gidan yunwa malam. Saka malam mu yi haƙuri, addinin nan kada mu yi zafi. In kai zafi to yanzu zafin za ta zo ta cinye ka.
Da aka ga ka malami ne, ana ganin ka da kima, muna mutunta ka, muna ganin kiman ka, amma mu dinga maka tambayoyi ka rasa inda za ka yi da mu, kuma tambayoyin nan ba su da amsa, ba su da amsa. Saboda me yasa? Kai ma kai son zuciya ne. Saka kar mu yi son zuciyarmu. Idan ka ga wani na yin abin da kai baka gane ba ko baka yi, to daga cikin adalcin da zaka yi, in ka ga dama ka ce a tambaye shi, in ko ba za ka ce a tambaye shi ba, faɗi dalilan da ya bayar. Amma in ka soki abin ga baki ɗaya kuma ka san na da hujja, to ka shirya wa harin da zai juyo maka da dalili. Wannan shine magana. Saka yin addu'a a gida, sabon gida, a je a sauke alkur'ani ko tsohon gida ne, ya halatta a musulunci, ya halatta a musulunci, abu ne mai kyau, ya fi a je a yi kiɗa. In ba sauke qur'ani ba, kiɗa kake so a je a yi? Ana yin kiɗan shi ma ya ce bid'a ne. Ka gina gida, a kira mutane a karanta alkur'ani, abu ne mai kyau. Kai ko baka gina ba ma, eh wallahi in an baka nema, kai ma da aka baka aka kalla mana baka shawari a gayyaci makaranta alkur'ani zai su karanta. Wallahi kuma yana da kyau a karanta, don akwai kwankwamai da gaske, akwai kwankwamai. Saka mutum ya ƙoƙari ya raba tsakanin 'ya'yansa da rayuwar aljanu da shedanu. Ƙarshe daga baya kuma ka zo ka ce tunda muka dawo gidan nan ne yaron yake ta birkicewa, to ya bare birkice ba, an bar shi babu karanta alkur'ani. Saka ai ta karanta alkur'ani, wannan abu ne mai kyau, Allah ya taimake mu. Da ana ganin wai kaman wai kasuwanci ne wasu suke, ka san da an zo an ce karanta alkur'ani, tsakani da Allah akan zo a yi almajirai ne. Wannan matsalolin da ke faruwa kenan. Ni da yawa na tsaya na yi lissafi a addinin nan, sai na kula da yawa zafin aƙida wallahi yana faruwa ne daga bambancin ra'ayi. Malami hukuncin da zai yi wa matsala ɗaya sai ya sha bamban, sai ya sha bamban. Ɗan ƙwaya nan, ɗan ƙwaya idan zai masa hukunci, in ya ga ra'ayinsu ɗaya sai ya bi ƙwayan da hikima. Na ga malamin da ya ce ai da ɗan ƙwaya ɗan sunna, kaji ma ɗan ƙwaya ɗan sunna, tun a sifan kawai na gane cewa wannan ya cuci kanshi. Manzon Allah ka ce wai da ɗan ƙwaya ɗan sunna, gwara ɗan ƙwaya ɗan sunna ya fi mahaddacin alƙur'ani ɗan bid'a. Shi mahaddacin alƙur'ani sifan shi ɗan bid'a, shi kuma ɗan ƙwaya ɗan sunna. Abu akramakum Allah. Mu yi ƙoƙari mu canza addinin da aka yi irin na yayi ɗin nan, mu yi addini irin na da sak yadda manzon Allah ke karantarwa, babu tsanani, la darar kuma wala dirara. To kun ji da alqur'ani dai, asalin alqur'ani ɗin nan ga yanda yake, abu ne wanda ana karanta shi ne kawai fi sudur. Me Allah ya ga mana? Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtiluna bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Hadisai kuma su kan ma kai in aka ci za bi tarihin tara hadisai shi ma ya kai mamaki. To wannan mun faɗi na alqur'ani ne fa, ba mu faɗi na hadisi ba. Na hadisai ana gani kamar ma Muwatta Malik kusan ita ce dai mafi tsohon littafi, duk da cewa an ce kafin al-Imam Malik akwai wanda suka rubuta, amma nasu bai wanzu kamar na al-Imam Malik ba. To al-Imam Malik din shi kanshi haihuwansa sai bayan hijira ya shekara 93 a wani ruwayar 93. Shi Imam Malik din fa sai bayan manzon Allah da shekara 80, shekara 80 har da kusan da ce nawa manzala shekara 10 a Madina, to kusan 83 to kuma aka haife shi ma. To shine ya dawwana hadisin. Saka dan Allah da Annabi, abin da ya sauka nake ta dan sassautawa, mu fahimci wannan matsalar, matsala ne da a samu taƙaro, a samu kusanta musulmai. Kar ya zamto kawai in dai wani abu ya gilma gaba na duk wanda ba na gidana ba ne he na baje shi, amma na gidana kuma sai in girmame ta, in karfafe ta, in ce wai dan ƙwaya dan sunna da dan ƙwaya dan sunna da mahaddaci alqur'ani dan bid'a. Kaga sifan ma gaba ɗaya ba su yi kama ba, ba su yi kama ba. Allah sauke.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musuluncin nan wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Nasiru Sunna kenan aka saurara a yayin da ya fito ya ba wa Wahabiya Salafa 'yan Izala amsa akan abubuwan da suke cewa bid'a ne, musamman a wannan lokaci da shahararren malamin Wahabiya Salafiya Izalan nan wato Sheikh Dr. Oko Prof Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito ya nuna cewa lallai mutum ya gina gida Sabon Gida ya gayyato mutane a zo a karanta Alƙur'ani mai girma, wannan haramun ne, biɗa ne. Tare da sannan kuma an ji yacce Sheikh Muhammad Nasir Ado Musa ya kawo hujjoji da yawa akan abubuwan da ake cewa biɗa ne, wanda ya tabbatar da cewa lallai in dai wa'annan biɗa ne, to abubuwa da yawa addinin Musulunci wanda 'yan Izala suke sai an rushe su da sauransu. Fatan ma'anan Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.